Good afternoon, ladies and gentlemen. Manya-manyan baƙi, gwamnoni, daraktoci da ministoci, you are highly welcome. Title ɗin wannan taro namu shine rage raɗaɗin talauci. Mutane da dama a ƙasa suna ta ƙorafe-ƙorafe dangane da halin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki. Najeriya matsala ce ta tattalin arziki, but this problem is not only Nigeria, it's all over the world. Sabida haka duk ku yi haƙuri, a kwanan nan duk za ku murmure. In za a iya tunawa, wannan gwamnati tamu ta ware zunzurutun kuɗaɗe naira biliyan 14.2 a ɓangaren sufuri. Sabida haka matsala ta tattalin arziki ba matsala ba ce ta Najeriya ita kaɗai, matsala ce da ta shafi ko'ina, kuma muna ƙoƙari ganin yadda za a shawo kan matsalolin.
Allah sarki.
Sabida haka muna iyakacin bakin ƙoƙarinmu don ganin talakawa sun samu ayyuka. A yi haƙuri, a ƙara da haƙuri. By the grace of God, everything will be successfully.
Alhaji Sa'ad Ishaq Gobinda, gaskiya ne. Allah sarki. To amin dan Nabi rahmatu.
To ga aron da na yi.
To kun dai ji, To madalla.
Na yi aro ban.
To madalla. To kun dai ji muryar shugaba Muhammadu Buhari kenan muka saurara daga bakin Sa'ad Ishaq Gobinda. To Sa'ad Ishaq Gobinda, yanzu jama'a za su so su ji wasu irin waƙoƙi ne kai ka taɓa yi can baya, kake kuma kan yi a yanzu. Yauwa, to za ka ɗan taɓo mana.
To, waƙoƙin da na yi gaskiya ba zan iya ƙirga su ba. In na ce zan ƙirga su ma na yi ƙarya, amma dai za mu zaɓo wasu daga ciki wadda na tabbatar da cewa masoya ma'abota bibiyar mu sun san waɗannan waƙoƙi. Idan muka koma kamar a can baya, akwai waƙe-waƙe ga sunan irin su waƙar da na ɗan buɗe fili da ita ɗazu, Ta Wayyo ni ya Allah Ibro Sanƙarau ya kama ku ba ya kama ni ba.
ɗazu.
Su Ibro ka sauke kayanka. Sannan ga waƙa da na yi a fim mai suna Ɗan Kuka, wadda Yaro Ado Gwanja shi da Horo Ɗan Mama wanda ya fito a Ya'u da kuma Sadiya Kabala take ko?
Eh, na'am,
So ta fito a Hasiya a wannan fim, wadda ni ne na rera wannan waƙa mai taken "Abin da na yi ki haƙuri na yi nadama".
Gaskiya ne.
So ga waƙa da na yi faɗakarwa akan maza masu fita su bar gidajensu, ba sa ba matansu kulawa, sai dai can cikin dare su dawo, wato mai yawon dare.
Eh, gaskiya ne.
Wasu kuma za ka ji suna ce mata "Sawwaƙe mini In koma gida.
in koma gida." Haka ne.
Sannan akwai waƙa da na yi a wani fim na wato shi mai girma Adam A. Zango, wato fim da ake ce ma Babbar Yarinya, inda za a ga Hadiza Gabon ta fito 'yar gidan attajiri a fim ɗin. Amma duka 'yan aikin gidan kowa santa yake, Gundura na so, Ɗan Dolo na so, Falalu Ɗorayi na so, Ɗan Wadan nan shi ma Rara, tabarakallah masha Allah, shi ma yana so, da sauransu dai, su Baban Chinedu, su Ɗan Gwari. So akwai inna a waƙar ma za ka ji musamman gurin baitin Gundura, za ka ji inda nake cewa Ni ne Gundura, zo ki so ni baby kyakkyawa. Ko da ke bari in fara da amshin waƙar.
Eh, yanda jama'a za su
Gidan nan da abin faɗi, yau dai Abba yana biɗar ya ɗaura mini aure, ba za a yi haka nan ba. Ni ne Gundura, zo ki so ni baby kyakkyawa. Idan har ba ke garin gaba na san kowa. Ki bani haɗin kai sweetie, karki mani yawa. Zan cashe na dagwargwaje ta hobi na ki zo mu je in shirya akwatuna a ɗaura mana aure. Sannan kuma ga waƙa irin su Sadiya I love you, Gobinda I love you, Sadiya I love you.
Suna da dama.
Duk dai ga sunan waƙoƙi birjik, su waƙa da na yi da muryar marigayi Alhaji Mamman Shata ta Allah ka ban miliyan 2, wacce a ciki ma na ambaci su former vice president mai girma Alhaji Atiku Abubakar da manya-manya a Najeriya, su El Rufa'i, su Sanata Shehu Sani, su waye, duk manyan ƙasar nan na sa su a ciki, na musu barkwai.
Gaskiya. Na ji daɗi da kai wannan magana. Wai dan Allah, Malam Sa'id Gobinda.
Bari in karasa faɗar waƙoƙin da ka tambaye ni da na yi.
To na gode. Haka ne.
Sannan ga waƙe-waƙe nan dai kai birjik, irin su mai yin hasada, ka daina tun kankara su, ga sanan dai waƙoƙi birjik. To idan na ce zan ta bayyana waƙoƙin da na yi, gaskiya suna da yawa.
Shin wai da Allah waƙan nan ta Allah ban miliyan 2. Miliyan 2 nan an kawo ma ita?
To wallahi dai ranka ya daɗe, duk a waɗanda na ambata a kan waƙar Allah ka ban miliyan 2, Allah ka ban miliyan 2. Atiku Abubakar namu, Sardaunan ganye ɗan amana, kaga dai ka shirya biki a gidanka. Biki na auren yarka, gabar arewa da ta taru, ga sojoji, 'yan sanda, immigration an hallara, kana da lamba ta Baba Atiku, ina da taka bawan Allah, amma sai kai ke ka kira ni dan kar ka ban miliyan 2. To bai bayar ba.
Allah Allah zargi.
Eh, duk cikin su ma dai ka san ƙasar tamu ce, wato wata irin ƙasa ce harkar mu ta harkar waƙe-waƙen nan, da yanda da yawan mu mawaƙa da yawa zaka ga akwai masu basira, akwai masu fikira, akwai wanda suke muna ba ƙasa gudunmawa yanda ya kamata, wadda inda a India muke ko America ko China, irin ƙasashen da su tuni sun ci gaba, mai irin wannan harkar wato abin karramawa ne.
Yau ba
Mai irin wannan harkar a ƙasashen da suka ci gaba, wallahi babban mutum ne. So amma mu yanda muke, musamman a arewacin Najeriya, kaga su 'yan kudu suna da tsari, suna da platform, za ka ga kuma ana empowering ɗinsu.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Yanzu misali, yanzu misali Aha, amma mu kara zuba muke.
ana ƙara musu ƙarfi.
To miliyan 2 nan dai da kai magana, babu wanda ya bada ita.
Allah
Duk da cewa dama ba wai an yi dan a bayar din bane, so an yi wani abu ne na barkwanci ne yadda ƙasa za ta nishaɗantu.
amma kuma
Kuma alhamdulillah muna samun kira daga Benin Republic, Ghana, Chadi da sauransu, har daga Oman, daga Saudiya. Mun sha samun kira irin wannan tambaya da kai mun. So gaskiya ya kamata a ce ana tallafawa haziƙanmu masu basira, saboda yanzu ni a yanzu haka ina da mutane ina da mutane akalla da suka kai akalla mutum kusan 100 a ƙarƙashina.
A gurguje.
Yau idan ka ɗau 100 miliyon ka bani, zan taimaka wa mutum 50 ko mutum 70. To Allah dai ya sa mu dace.
To kafin mu ida ƙarƙare shirin gabaki ɗaya, wani irin kira gare ka ga gwamnati ko masu hannu da shuni dan ganin sun ƙara taimaka muku a ɓangaren hudodinku, ko wani ƙoƙon baraka da za ka miƙa wa gwamnati ko?
To alhamdulillahi, kirana ga gwamnati ko kuma masu hannu da shuni shine, musamman yadda wannan ƙasa tamu Najeriya yanzu take ciki, babu abin da za mu ce da ƙasa Najeriya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma mu ce la haula wala quwwata illa billah.
Hannu da shuni.
Ana ta yaƙi da ta'addanci, yaƙi da masu marasa aikin yi. So amma kuma sai nake kallon idan har da gaske ne ana yaƙi da ta'addanci da kuma marasa aikin yi, to me yake sa sai kaga an kori ma'aikata a guraben aikinsu kuma ba tare da an yi replacing ɗinsu da wani aiki ba, sannan ba a kira su an ba su wani jari ba, sannan har yanzu mu kanmu matasa da muke ta hoɓɓasa, muke ta ƙoƙarin kafuwa, har ma muke kishin mu ga mun cicciɓa wanda suke ƙarƙashinmu, mu kanmu ƙalubalantar mu ake yi.
To yau ana yaƙi da ta'addanci, kuma da yawa daga cikin masu ta'addancin nan akwai wanda suke yin shi a san rai. Akwai kuma waɗanda dolen dolen dole kawai ba su da zaɓi ne. Ba su da zaɓi ne yasa suka tsunduma Dalilin da yasa ba su da zaɓi, dalilin da yasa suka zama ba su da zaɓi, ba su da abin da za su yi su samu kuɗi.
To wani irin kira gare ka? Kuma wata hanya ce?
Ka lura fa da magana ta. Ba su da abin da za su yi su samu abin da ya kamata. Amma rashin tauhidi.
Ina fahimta ka, bana son mu sauka daga kan shirin da muke kai akai a yanzu. Shi yasa ka ji na ce wani irin kira za ka yi ɓangaren kai masana'antarka, irin wani gudunmuwa da yake buƙata a ɓangaren gwamnati na kayan aiki, irin kyamarori ko kuɗaɗen da za a baka domin kamfaninka na Gobinda Entertainment ya ga ya.
To a gaskiya yanzu inda a ce zan samu wata babbar gudunmawa daga gwamnati ko daga wani mai hannu da shuni, to shi ma kansa zai amfana da wannan tallafi da zai mun. Saboda yau ina da talent da zan yi spending, kai kuma kana da kuɗi. Idan ka sa kuɗinka, ka yi amfani, ka using talent ɗina, ni na yi spending talent ɗina, kai kuma ka sa kuɗinka, to za mu juya wannan hikima tawa da wannan basira tawa, mu yi distributing ɗin abin kowace ƙasa kamar yadda India suke yi. Yanzu idan India ta yi fim, kowanne ƙauye ko kowanne lungu a Najeriya sai ya samu koda one copy ne. Sai mutum ya samu koda one copy ne. To idan kana da kuɗi, ni ina da talent, muka yi negotiating, Muka yi negotiating na spending talent ɗina na yi wannan abin.
Aka haɗa. Shi kuma
To kai ka amfana da talent ɗina, ni kuma na amfana da kuɗinka. Kaga an juya talent ɗina, kai kuma ka sa kuɗinka, an juya shi, an daɗa kawo wasu manyan kuɗi. Sai da haka ina kira da gwamnati ta riƙa taimaka mana, mu ma muna cicciɓawa na ƙasa da mu, muna yin abin da ya
To Allah ya sa waɗanda aka yi hakan domin su suna ji kuma suna kallo domin su ba da taimako.
To, amin.
Mun gode duka duka, anan za mu tsaya, sai kuma idan Allah Ubangiji ya
To na gode, na gode sosai. Na
Za shi Gobinda, da fatan ko da mun ƙara neman ka a gidan wannan rediyo mai suna talabijin, za ka sake amsa.
Insha Allah, insha Allah, yawa, na gode.